Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 71. Watanni 3 da suka biyo baya bayan fitowar sakamakon jarabawa su Aliyu, Yusuf ya sama musu scholarship ta gwamnatin tarayya shi da Amna suka tafi Amerika, inda zai karanci fasahar zane-zane, wato architecture, Amna kuma pharmacy. Ba a samu wata tangarɗa daga Bashir ba, dan a gurin Anti Suhaima za su zauna. Shi yasa ni kaina lokacin da Yusuf ɗin ya kama magana fitar su waje ban damu ba. Babu daɗewa Bashir ya sami izinin tafiya ƙaro karatu daga gurin aikinsu zuwa ƙasar France. Wannan dalili ya dawo da riƙon Farida da Jafar hannuna, wanda da Gogo ta kafe akan ita ma sai dai a barta a gidan ubanta. Suka tafi tare da Abdallah da 'yan biyu saboda a lokacin Jafar yana aji 5 ne a sakandare. Ya ce ba zai bi su ba, zai zauna ya ƙarasa karatunsa a nan. Duk da rabin zaman nasu gidan Alhaji ƙarami ne. Duk tsarin gwaggwani, wai ba za su je agolanci ba. Bayan shekara 10. Alhamdulillah, shi ne abin da kullum bana gajiya da maimaitawa. Tabbas na yarda ba komai da kake so a rayuwa yake zama maka alheri ba, kamar dai soyayya ta da Bashir. Haka abin da ka ƙi a ƙarshe idan ka ba shi dama, yakan zama wannan alkhairin da kake ta wahalar neman sa baka samu ba. Rayuwar aurena da Bashir, shigowar Amira rayuwar, har zuwa rabonmu da kuma aurena da Yusuf, su kaɗai sun isa su zame min izina a rayuwa. A cikin shekaru 6 da aurenmu da Yusuf, ko na ce His Excellency Governor Yusuf Wunti, mun samu ƙaruwar 'ya'ya 3. Na farko na 'yan biyu mace da namiji da suka ci sunan Umar da Rukayya, sai autana Suleiman da muke kira da Junior. A tsawon shekarun nan a kullum tsakanina da Yusuf sai godiya da san barka, don ya isa miji kuma uba da duk mace za ta bugi ƙirji ta nuna shi a matsayin mijinta. Ban ce babu ƙalubale a zaman aurenmu ba, amma fahimtar da muke da ita ta taka muhimmiyar rawa wurin kawo daidaito a tsakaninmu. Don ko da wasa Yusuf bai taɓa kwana da fushina a zuciyarsa ba, haka ni ma. Da na bar aikina ba tare da wani ya bani shawara ba, don abin shiriri ta ya zamar min. Dole na rubuta resigning na tsayar da hankalina a kan gidana, na ƙara bunƙasa kasuwanci na, don yanzu kasuwa kam sai hamdala. Da na sake buɗe ƙaton shago a cikin Abuja na zuba kayan yara. Da aka kwana biyu na sake buɗe salon ƙaton gaske na zuba ma'aikata. Da wani gyara da kwalliya na mata muna yi a gurin. Kuma alhamdulillah komai ya samu karɓuwa, don Yusuf da kansa yake sake tallata ni. Duk abin da nake saidawa da ya ji wani yana nema ko ana zancen za a siyo a wata ƙasa, zai ce matarsa tana siyarwa. Har tsokanarsa abokansa suke, idan ana son abu sai a ce Wunti, madam na siyar da kaza. Duk sanda ɗayan mu ya ɓata wa ɗan uwansa rai, ya koya min ɗabi'ar fitowa na faɗi abin da yake zuciyata. Idan na yi masa laifi zai zauna da ni ya gaya min. Idan na yin faɗa ne zai min, ya nuna min kuskure na. Daga nan wurin maganar ta wuce har abada. Za mu koma daidai kamar babu abin da ya taɓa faruwa a tsakaninmu. Haka tsakanina da ‘yan uwansa sai son barka. Har bayan rasuwar hajiyarsa shekara 2 da suka gabata, sanadiyar haɗarin mota da ya ritsa da ita, sun ci gaba da ɗauka ta a matsayin ‘yar uwa da suka bani. Suna girmama ni a matsayina na matar yayansu, ni ma kuma na ja su a jiki ina tafiya da kowa yadda ya kamata. Hajiya Intu kuwa lokaci da yawa ma ni manta nake ina da kishiya. Da a rayuwa idan kuna jin a ce mutum zero tension, to Intu kenan. Ita dai bata da kallon wulakanci wanda na lura cewar ɗabi'a ta ce. Idan aka zo batun miji, ita auro ni da aka yi ma ƙara mata wani ‘yanci yayi, dan ta sakar min ragamar komai. Ban fi shekara ba ta tattaro mawu ƙarama aka dawo da ita Najeriya. Shi kansa mijin sai ya shekara bai je mata ba, sai ran da ta bushi iska ta kira shi ko ita ta zo. Sannan fa, ba dan ma Allah ya sa adali ba ne, da na tabbatar zuwa yanzu in dai bai rabu da ita ba, to tabbas da ita da babu ba su da wani bambanci a gurinsa. Ban gaji da buga misali da rayuwar ‘ya'yana ba, wanda a koda yaushe na ɗaga hannu bana sauke shi, sai na roƙa musu kariya da shiriya a gurin Allah, wanda alhamdulillah don Ubangiji ya dafa min, ya shirya min su da shiryarsa da kuma jajircewa irin ta mahaifinsu. Don dole na jinjina Bashir ta yadda abubuwan da suka faru suka zama masa darasi, kuma suka yi sanadiyar daidaituwar rayuwarsa. Amna ta yi aure, ta auri Naziru ƙanin Bashir, tun tana shekara ta 3 a karatunta. Yanzu haka suna can Amerika inda shi ma ya samu aiki har da ƙaruwar ɗansu guda ɗaya Ahmad. Aliyu ya gama karatunsa ya dawo, duk da ya haɗa har da masters. Yanzu yana ayyukan kwangila ne, wanda Yusuf yake sakar masa sosai, yake nemo masa kwangila daga ko'ina, don yanzu sun ɗinke ba jin kansu. Wani lokacin ma zai zo Bauchi ba zan sani ba, sai dai kawai na gan shi, ya ce daɗi ne ya kira shi zai yi wani aiki.
Jafar ne dai na hannun dama na, kuma sirikina. Dan fa haɗin nan da gaske za mu yi shi da takwarata da ta zama budurwa ita ma. Saboda tana da girman jiki, shekara ta 16, idan ka ganta za ka ɗauka ta yi 20. Don haka ma babanta ya ce da Farida ta ƙarasa karatunta zai haɗa su ya musu aure, idan ya so ita ma'u ta ci gaba a gidanta. ‘Yan biyu na dai da babana sun zama ‘ya'yan amarya, sai dai lokaci-lokaci idan sun samu hutu su zo mana. Bashir ya ƙara aure tun ban fi shekara 3 da yin aure ba. Ya auri Sa'ida, Bayarabiya ce, ‘yar wani babban malami a garin Legas. Macen kirki da ta rungumi ‘ya'yana ta riƙe da amana kamar ita ta haife su. Faɗar irin tashin hankalin da suka yi da Amira ma ɓata lokaci ne. Dan sai da ta sanadiyar mutuwa aurenta ta yi zaman shekara 1 a gida. Dan dama ta yi sa'a ta da Najeriya haihuwar yarinya da Bashir ya yi min takwara, wadda daga kanta har yanzu bata ƙara ba. Da haka ko da aka fara ɗauki ba daɗi a kan zancen auren nasa, a yadda na samu labari har cikin gidansa ta je ta ambaci sunan uwarsa da ubansa, ta ce idan ya haifa a cikinsa ya sake ta. Babu ɓata lokaci ko da ta kira shi a waya ta ce ya sake ta. Alhaji ya ce a tafau ba za a yi haka ba. Ƙarshe gidansa na Gombe ta cinna wuta ya ƙone ƙurmus ko tsinke ba a fitar ba. Babu arziki ya aiko mata da saki biyu, ya kuma sa aka ƙwace yarinya bayan ɗaura aurensa da amaryarsa ta wuce da ita Faransa, suka ci gaba da rayuwarsu. Sai da ta ji jiki zawarci shekara 6 kafin ya mai da ita. Ya bar ta a nan Najeriya cikin gidansu, ya gyara mata ɓangaren alhajinsu bayan ya rasu. A nan take zaune ana gara rayuwa babu daɗi, babu wahala, don ta ji jiki, shi yasa ta yarda da duk yadda ya ce. Don ko banza ba za ta taɓa haɗa zaman da irin zaman zawarcin da ta yi a gidansu ba da ba ta da maraba da boye-boye. Kuɗin da za ta sai omon wanki ma gagara ta yi, gashi ita ba wata sana'a ta iya ba, babu kuma wanda ya zo ko da wasa ya ce yana son ta, saboda yadda labarin abin da ta aikata ya karaɗe ko ina har ta gama zawarcinta. A da kanta da take tsaya mata ta yi duk abin da ta ga dama ta kanta take, don ta gamu da wanda ya fi ta iskanci. Malamin da ya ce ta yi auren kisan wuta zai mata aikin da Alhaji Murtala zai mai da ita ɗakinta, da shi suka yi auren a kan sati 2 za ta yi sake ta. Sai gashi yanzu ana lissafin shekara kusan 9 kenan, har ma ta haƙura rayuwa ta bi da ita, tana can wani surƙuƙin ƙauye ya kafe ta. Ga kishiyoyi uku shegun ƙauye sun tasa ta a gaba. Rayuwarta kam yanzu ta zama abin tausayi. Mutum dai kawai ya tsoraci Allah a rayuwa. Ummi kanwa Amira tana zaune lafiya a gidan mijinta cikin rufin asirin Allah. Sun rungumi junansu sun zauna kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa a baya. Hatta da mutanen gari kamar an shafe musu tarihin a zuciyarsu, babu wanda yake tunawa. Hatta ya fi 'ya'yanta uku yanzu. Ban manta da maƙociya aminiyar ƙwarai ba, Anta Halima. Ita ma tuni sun bar Legas bayan da baba ya ritaya, sun koma Zamfara da 'ya'yanta huɗu. Dan a jere a jere ta yi su, tunda Allah ya buɗe mata hanya. Hakan bai sa mun yanke zumunci ba, kullum muna cikin waya ko chatin. Tana sake bani sirrika, tana aiko min da makaman yaƙi. Nema kuma alkhairi na bai taɓa yanke mata ba. Duk wani abu da ya tashi na roman demokradiyya sai na saka ta a ciki. Ga connection da na yi mata da matan abokanan siyasar Yusuf suna siyan kayan arziki a gurinta. Duk wadda ta siya kuwa sai ta koma, sannan ta ƙara kawo mata wasu. Shi yasa takan ce da ni, "Ma'u, haɗuwa da ke ya zame min alkhairi." Nakan ce da ita, "Anti, duk abotar da aka kulla domin Allah dama tana zama alkhairi mai girma. Fata na zumuncin mu ya ɗore har gidan aljanna." Yana cikin sujada na ji an buɗe ƙofar ɗaki na an shigo. Na san Yusuf ne, dan duk daren duniya ko ƙarfe nawa zai kai suna mitin, idan sun gama a gida zai kwana. A kansa na ƙaryata cewa da ake cewa wai 'yan siyasa ba su da lokacin iyalansu. Dan ni dai na mijin ya sha bamban da sauran. Kafin yara su fara makaranta ko wata ƙasar zai tafi, ƙafa ta ƙafarsa. Har kuma yanzu in dai tafiya bata wuce sati ba, sai dai na barsa a gida mu tafi. Balle kuma a ce yana gida Najeriya ya kwana ya wuni a guri da ba cikin gidansa ba, gaskiya da wuya. Sai da na sallame na shafa addu'a kafin na kalle shi ina murmushi, na ce, "Sannu Excellency, sai yanzu?" "Kin gani fa Asmi, mutanen nan sun hura min wuta da yawa. Ni kuma ina kan bakana, ba zan yarda da duk wani sharaɗi mara tushe ba. Sai dai idan za su ƙwace tikitin takara, amma ba zan yi abin da zan je gaban Allah na kasa kare kaina ba. Wai har party chairman ne yake min barazana. Na ce masa duk aikin banza ne, babu abin da za su iya yi wanda Allah bai ba. Kusa da shi na koma na kama hannunsa na ce, "Babu komai, ka tsaya akan gaskiyarka. Babu abin da zai same ka da izinin Allah, kuma sai ka cika burinka, tunda dai kai ne akan gaskiya, su kuma ƙarya, kuma a koda yaushe gaskiya ita ke da nasara akan ƙarya. Shi yasa nake ƙara son ki Asmita, Saboda a duk sanda na rasa ƙarfin gwiwa, kina da min da shi. Allah ya gafarta wa Hajiya. Maraici na kaɗan ne tunda ina da mace ta gari da ba ta manta da ni a cikin addu'arta. Amin ya Rabi. Ni yaushe za a buɗe min ofishin First Lady na ne na ƙaddamar da kamfen? Don dai ka san wannan karan ba za a bar ni a baya ba. First Lady lamba ɗaya ba wasa ba. Kai, wa ya gama wa a villa? Na faɗi cikin wasa ina wani buɗe kafaɗa irin yadda zan rinka tafiya a villa. Ga babban ofis ɗinki na? Ai ki ci gaba da sallah kina taya mu da addu'o'i. Don ina ganin hasken su. Amma darajar ki tafi ƙarfin ki fita yawon kamfen. Dan zan iya zagewa mu da ku da duk wanda ya ce zai ɗaga miki yatsa. Yanzu dai kawo min baƙin Lipton ki zo ki ji wani abu. Ni na ga wani ƙyallin goshi ma kike. Ko dai mun samu ƙaruwa ne? Ya faɗi yana shafo goshina. Sai na miƙe tsaye ina dariya na ce, rufa ni kasaya. Me ya rage ban haifa ba ni kuwa da zan haihu yanzu? Bashir, baki wa Bashir takwara ba. Ya faɗi har yana ɗaga murya dan na kusa fita daga ɗakin. Sai na yi tiris, na waiwayo. Wani abu na ji ya motsa min a zuciya. Kai, Allah kar ya kawo abin da ba zai wuce ba. Sai na kalle shi ina murmushi, na ce ai ka riga da kayi jana'izar Bashir a zuciyata. Don haka ba ni da sauran ƙwan da zan haifa na saka masa sunansa. Idan kuma jinjiri kake so, to sai dai mahaifi Yusuf Jiniyo a villa idan Allah ya kai mu. Masha Allah. To, masu saurare, duka-duka da haka labarin Wata Kishiyar ya kawo ƙarshe. Gaskiya na ɗauki darasa da yawa a cikin wannan labarin, kuma na san masu sauraro da yawa ma sun ɗauki darasa. To, abin da muka karanta daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Godiya da jinjina ga wannan marubuciya, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai mun haɗa wani labarin namu nan ba da jima ban Allah ya kai mu. Taku har kullum abokiyar hira.